So kashi na 8. Da isarta gidan, bakin ƙofa suka haɗu. Ta rungume Ilham ta fashe da kuka. Sosai hankalinta ya tashi. "Pretty, lafiya? Me yake faruwa ne? Usman ne ba shi da lafiya? Me ya same sa?" Haka ta jero mata tambayoyi, amma sai kuka kawai take. Ganin hanya kan hanya suke, ta ja hannunta suka shiga falo. Lallashinta ta shiga yi sai da ta natsu. Sannan ta ce, "Wai me ke faruwa?" "Anti Ilham, yaya mun ne ya tafi Borno wurin iyayensa. Yanzu haka daga filin jirgi na fito wurin rakiyarsa." Ajiyar zuciya Ilham ta sauke tana cewa, "Wallahi Aisha, duk kin ɗaga min hankali. Na zata ko wani abu ne ya faru da shi. Ai godiya zaki ma Allah da har addu'ar ki ta karɓu ya dawo cikin hayyacinsa, zai je wurin danginsa, amma shine kike kuka tsabar shagwaɓa." "Anti Ilham, ba haka ba ne. Jikina na bani kamar akwai wani babban abu da ke shirin faruwa da ni da Yaya Usman, amma ban san ko menene ba. Kawai dai hankalina bai kwanta ba." "Aisha, ki yi haƙuri, insha Allah ba abin da zai faru. Kin ga kina ɗauke da ciki, bai kamata a ce kina sa damuwa a ranki ba. Please Pretty yayanta." Murmushi ta sannan ta saki ranta suka ci gaba da hira. Nan take faɗa mata Usman ya ce ta kira Hanan ta rinƙa taya ta kwana. Nan Ilham ta ɗauki waya ta kira Hajiya Mama ta shaida mata, da yake ta san Pretty sun taɓa zuwa ita da Ilham, ta ce to ba komai. Bayan sallar magariba Hanan ta zo suka wuce ita da Pretty. Kasa bacci ta yi saboda ta saba kwana jikin mijinta, sai juyi take saman gado, kewar mijinta duk ya dame ta. Wayarta ta ɗauko ta gwada kiran lambarsa, amma har lokacin a kashe take. Hoton da suka yi cikin mota da zai tafi ne take kallo kamar ta jawo shi. Tana haka ne har bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Bayan ta tashi ba, sai da ta yi wani mugun mafarki da ya yi mugun tada mata da hankali. Tashi ta yi zuwa ban ɗaki ta yi alwala. Nafila raka'a biyu ta tana roƙon Allah ya sa mafarkinta ba gaskiya ba ne. Yau kwana 2 duk ta kira lambar Usman ba ta shiga. Ta kira Ilham ta gaya mata, amma sai ta kwantar mata da hankali har tana cewa ta san zai kira ta, gajiya ce kawai ta hana shi kiranta. Wasu wasu har Usman ya cika sati babu labarin wayarsa ba ta shiga. Sai ga Hanan ta kira Ilham, Pretty ta yanke jiki ta faɗi sumammiya. Kusan watanta ɗaya ba ta san inda kanta yake ba. Duk ta rame sai haske da ta ƙara yi, ga cikinta ya ƙara fitowa gwanin ban tausayi. Ilham ce da mamanta ke kula da ita a asibitin koyarwar Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Sai da ta shiga wata 2 sannan ta farfaɗo. Tana kiran sunan Usman. Ilham ce ta zo wurinta tana lallashinta, ita ma Hajiya Mama ta sa baki sannan ta yi shiru ta daina kuka. Sannu sannu sauƙi ya fara samuwa har an sallame ta ta koma gida. Amma kullum sai ta yi kuka tana neman lambar Usman. Ana haka ne cikinta ya shiga watan haihuwa, gashi ya ƙara girma sosai. Hanan take taimaka mata take iya tashi. Cikin dare naƙuda ta taso mata. Ilham ta zo tare da mijinta suka kai ta asibiti. Dakta ne ya kira Khalid mijin Ilham ya sa hannu ya yi mata aiki saboda yaran sun yi girma ba za ta iya haihuwa da kanta ba. Bayan ya saka hannu suka shiga tiyata room da ita. Ƙarfe 1:30 na dare dakta ya fito da shi da wata nursing riƙe da jarirai guda biyu duk maza. Ilham ce ta zo da sauri ta karɓi ɗaya, mijinta ya karɓi ɗaya. Wow, masha Allah, yaran kamar su sak da mahaifinsu. Babu wanda ya biyo Pretty, sai ɗayan lips ɗinsa pink color ne irin na Pretty, ɗayan red irin na Usman. Ilham ce ta ce, "Likita, ya jikin nata?" Ya ce, "Tana ɗakin hutu, idan ta farfaɗo za ku iya shiga ku duba ta." Godiya suka yi ma likita sannan suka zauna. Shi kuma mijin Ilham ya je ya biya duk kuɗaɗen da aka kashe. Bata farfaɗo ba sai da safe. Dakta ya zo ya duba ta sannan ya sallame su. Ko da suka je gida kuka take yi, wai ina Yaya Usman ya zo ya ga bebin da ta haifa masa. Maman Ilham ce ke lallashinta har ta haƙura ta yi mata wanka. Ita da yara aka shirya su cikin shigar kayan sanyi masu kyau da tsada. Sai lokacin ta amshi yaran ta ba su nono. Kafe su ta yi da idanu ganin tsantsan kamar da suka yi da abbansu. Wasu zafafan hawaye ne suka sauko mata. Tana tunanin da yanzu Usman ne zai bata wannan kulawa ita da yaransu. Ilham ce ta dafa ta, "Ki yi haƙuri Pretty yayanta. Insha Allah mijinki zai dawo gare ki komai daren daɗewa, wata rana zai zo gare ku ke da 'ya'yanku. Jikina na bani akwai wani abu da ya faru, amma na san irin son da ƙaunar da kuke ma juna ba zai iya rabuwa da ke ba." Wani sanyi ne ya ratsa zuciyarta.
Ɗagowa ce ta kalle ta. Na gode sosai, Anti Ilham. Ana gobe suna. Ilham ta ce, Pretty, wane suna za a sa ma yaran? Shiru ta can ta ɗago ta kalli Ilham ta ce, Hassan a sa masa Ahmad, shi kuma Hussein Abubakar, nickname Arif da Aryan. Wow, masha Allah. Amma sunan waye kika saka ma yaran? Hassan sunan abban yaya Usman ne, Hussein kuma babana. Amma ta kika san sunan abban Usman? A ATM card ɗinsa na gani. Ayya, Allah dai ya dawo da shi lafiya. Gaskiya zai ji daɗin sunan da kika saka ma yaranku. Haka ne, Anti Ilham. Hira suka ɗan taɓa har dare yayin Ilham ta kwana. Washe gari yara suka ci suna sosai, mijin Ilham ya yi ƙoƙari. Maraƙi da rago biyu ya yanka ma yaran. Saboda Pretty ta ba wa Ilham ATM card ɗin Usman ya cire kuɗi, amma ya ce ta mayar saboda ai ɗa na kowa ne, ya san fiye da haka Usman zai iya yi masa. An yi taron suna lafiya. Ilham ta taka rawar gani wurin bikin sunan saboda walima ta shirya ma Pretty da yaranta, har da su kalanda da kayan robobi da kayan kicin masu ɗauke da hoton Pretty da Usman da 'yan biyu. Ilham ce ta kai ma mai hoto ya haɗa musu. Mutane sai maganar dukiyar da aka kashe suke. Pretty kuwa sai da ta yi kuka ganin irin ƙaunar da Ilham da mijinta suka nuna mata. An watse taron suna lafiya, Ilham ta koma gidan mijinta. Hanan kuma tana taimaka ma Pretty sosai wurin kula da su Aryan. Gashi ba su da rigima sosai. Sai su wuni suna bacci kawai, yunwa ce kaɗai ke tashin su. Wasa-wasa har Pretty sai 40 ta warke sarai. Gashi ta ƙara kyau, za ka rantse ba ita ta haifi su Arif ba. Lokacin auren Hanan ya yi, dole ta koma gida. Hajiya Mama ta samo ma Pretty 'yar aiki don ta taimaka mata wurin kula da su Arif. An yi hidimar biki lafiya, Pretty ta taka rawar gani sosai saboda ta kashe ma Hanan kuɗi. Sai da Hajiya Mama ta rinƙa faɗa. Bayan biki ne aka tura mijin Ilham ƙasar Pakistan. Da Ilham zai tafi, aiko da ta zo yi mata bankwana ta sha kuka, ita ma Ilham kuka take sosai. Haka suka rabu kowannensu cikin kewar juna. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har su Arif sun yi wayo sosai, ko'ina suna tafiya amma babu labarin abbansu. Ganin kuɗin hannunta sun ƙare, ta ɗauki ATM card ta tafi wurin mai POS, nan yake shaida mata ATM ɗin ya kusa barin aiki. Ta ce ya duba mata nawa ne a cikin account ɗin. Ya duba mata kusan miliyan 100 ne. Sai ta ce ya cire mata miliyan 30, ya ce mata gaskiya bai da su, sai dai ta je banki. Haka kuwa aka yi, ta fitar da motar ta sai banki. Ciki ta shiga ta ciro kuɗin, tana dawowa ta cika kicin ɗinta da kayan abinci da zai iya kai mata shekara 10. Kana ta sallami 'yar aikin da ta ci gaba da kula da yaranta. Har suka kai shekara 3 ta kai su makaranta boko da islamiyya. Duk wannan abin babu ranar da bata tunanin mijinta. Wasu sabbin maƙotansu ne mai gina yake tafiyan mata taron iyayen yara. Daga baya ya daina zuwa saboda matarsa ta ce son Pretty yake. Sosai yaranta ke shan tsangwama wurin yara 'yan uwansu, wai ba su da uba. Mutanen unguwa kuma suna ce musu 'ya'yan mace. Wannan kenan. Gashi tun da Ilham ta tafi ba su yi waya ba, ko ta kira lambar ba ta shiga, har ta haƙura. Dawowa labari. Kiran sallar magariba ne ya dawo da ita duniyar tunanin da ta shiga. Tashi ta yi tare da yin alwala ta yi sallah. Ta yi tana addu'a sosai, kana ta ji ta ɗauko yaranta a makaranta. Wanka ta kuma yi musu har Ayyan da ke cewa baya so. Abinci ta ba su sai da suka ƙoshi suka yi sallar isha'i, sannan ta koya musu karatu suka yi bacci. Bedroom ta shiga ta ɗauko wannan jakar da Maryam ta taɓa bata. Haka kawai yau take son duba meye a ciki. Tana buɗewa ta ga wasu hotuna ne sun faɗo. Wani hoto ne fi tafiya da hankalinta. Hannu ta saka ta ɗauko. Ƙura ma hoton ido ta yi. Ba kowa ba ne Pretty ta gani illa mahaifiyarta Nimra rungume da Usman da Anty Hauwa. Aje hoton ta yi saboda bata gane komai ba. Kamar an ce duba bayan hoton nan, ta ga wani rubutu kamar haka: Ni da yayata da kuma yaronta Usman Ahmad. Gabanta ne ya yi mugun bugawa, amma sai ta dake ta ɗauko wani littafi da aka yi rubutu labarin rayuwata. Jikinta har rawa yake wurin buɗe littafin, ta ga an rubuta babi na ɗaya. Ta fara karantawa kamar haka. Sunana Nimra Yusuf, sunan yayata Hauwa'u Yusuf. Mu 'yan asalin ƙasar Turkiyya ne, mahaifiyarmu ta rasu bayan haihuwata.
Haka Allah ya ma mahaifinmu rasuwa bayan auren yayata da Alhaji Ahmad. Tare muka dawo Najeriya, ƙasar Borno, da tarin dukiyar da mahaifinmu ya bar mana. Mun yanke shawarar bawa Ahmad dukiyarmu ne ya juya mana kar ta lalace. An yi yarjejeniya akan idan zai dawo mana da dukiyarmu duk lokacin da muka buƙata. Saboda haka ina son idan Allah ya karɓi rayuwata, to abin da na haifa ya ji ya karɓi tawa dukiyar. Sannan ga nambar wayar yayata na idan har abin da na haifa ya ga wannan saƙon. Idan har Anty Hauwa bata gane ba, ya nuna mata wannan zoben mai ɗauke da harafin sunana da nata, da ta bani lokacin da ta zo kawo ni gidan mijina Abubakar ƙauyen Gagarawa. Ina gaida ɗana Usman, ina kewarsa sosai. Haka Pretty ta gama karatun wasiƙar tana kuka. Idan har ta fahimta Usman ɗan uwanta ne, to amma ta yaya? Haka ta yi ta tunani har ta yanke shawarar sati mai zuwa makarantar su Aryan za su ba da hutu, za ta je Borno don nemo yayar mahaifiyarta. Waiwaye adon tafiya. Ɓangaren Usman kuwa, tun da ya tafi da isarsa cikin gari gidansu ya wuce. Ko da ya isa, abbansa baya ƙasar, mahaifiyarsa kawai ya iske zaune cikin falo. Sallama ya ta amsa, sai binsa take da kallo kamar ɗanta Usman, yaushe rabon da ta gansa, tsawon shekaru 5 zuwa 6. Usman ko ganin kamar bata gane shi ba ya sa cewa, "Umma na, ni ne fa ɗanki Usman, ina ummi na?" Gabanta ne ya faɗi, jikinta ya ɗauki rawa. Ganin halin da mahaifiyarsa ta shiga, da sauri ya zo wurinta ya rungume ta ya fara karanta mata addu'o'i. Nan da nan zufa ya shiga keto mata ko ta ina duk da sanyin esin da ke falon. Sai da ta dawo daidai kana ta ja hannun Usman sai bedroom ɗinta. Suna shiga ta rungume shi ta fashe da kuka mai tsuma rai. Bai hana ta ba sai da ta yi mai isarsa kana ya ce Usman, kana ta ce, "Usman, na rasa abin da ke damuna. Duniya ta yi min zafi." Nan ta kwashe duk abin da ke faruwa ta gaya masa. "Yanzu haka babban tashin hankali na duk na kira wayan Nimra ba ta shiga, har ta mijinta da Maryam duk ba na samun ko ɗaya. Kai kuma na rasa inda ka tafi. Daga sunan bautar ƙasa baka dawo ba sai yanzu." "Umma na, wallahi ni ma ban san abin da ke faruwa da ni ba tunda na tafi tsawon shekaru 5, ko tunaninku ba na iyawa. Da na fara cikin wani mawuyacin hali nake tsintar kaina. Allah na gode maka da ka dawo min da yaro na lafiya. Yanzu dai yaushe za mu je Jigawa wurin ummanka?" Bankaɗo ƙofar ɗakin aka yi da ƙarfi, ba kowa ba ce illa Rabi. Har tsakiyar ɗakin ta shigo kana ta watsa musu wani garin baƙin magani. Juyawa ta yi ta fita, gaba ɗayansu nan suka zube cikin wani mawuyacin hali. Rabi kuwa tana shiga ɗakinta wata mahaukaciyar dariya ta kwashe da ita kana ta fara magana ita kaɗai. "Sai ni Rabi, mugun nama, gagara badau, ƙadangaren bakin tulu. Sai in ga ta inda za ku je Jigawa, ba sai na bar ku ba cikin hankalinku ba." Waya ta jawo ta kira ƙawarta Uwani, bugu ɗaya ta ɗauka, "Hello ƙawata, ya ne?" "Ƙalau 'yar gari, ki same ni gida akwai labari." "Shegiya Rabi, baƙar kunama, wani mugun abin kika kuma aikatawa ko?" "Kin ga malama, sai kin zo." Bata jira abin da Uwani za ta ce ba ta kashe wayar. Usman ko cikin wani mawuyacin hali ya samu ya fito, ɗakinsa ya nufa da ke wajen gidan. Ko ta kan mahaifiyarsa bai bi ba saboda maganin da Rabi ta watsa musu ya shige su sosai. Don yanzu haka ko tambayarsa aka yi bai san waye shi ba. Umma kuwa baccin wahala ne ya ɗauke ta, bata farka ba sai bayan magariba. Kanta sai sarawa yake, gaba ɗaya ta rasa abin da ke mata daɗi. Yanayin da ta shiga ya dawo sabo fiye da lokacin da ta yi na farko. Wanka ta yi ta yi sallah. Rabi kuwa na kwance tana kallon Blue film da wayarta saboda yanzu har maɗigo take yi, wa iyaz billah. Uwani ce ta shigo ta faɗa jikin Rabi, suka shiga kwakwalar juna. Sai da suka natsu kana Uwani ta ce, "Wai my love, ya aka yi ne?" Sai da Rabi ta gyara kwanciya jikin Uwani kana ta ce, "Na koma wurin bokan nan, ya shaida min wai shegen yaron nan da na ɓatar ya yi aure, matarsa wai juna biyu gare ta." Ya dawo cikin hankalinsa, yana kan hanyar dawowa gida, kuma babu yadda za a hana masa zuwa. Sai dai idan ya zo da shi da uwar tasa a juyar musu da hankali. To shi ne ya bani wani magani ce ina zuwa in watsa musu kar in yi musu magana. Ko da na dawo har ya iso, suna hira shi da munafukar uwarsa, na watsa musu na fito. Kai amma wallahi ke muguwa ce ta ƙarshe. Hira suke yi har dare ya yi. Don Alhaji Ahmad baya ƙasar. Uwani a nan ta kwana. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har Alhaji Ahmad ya dawo, amma babu ruwansa da Usman da mahaifiyarsa. Sai abin da Rabi ta faɗa shi yake yi. Ta mai da Usman kamar bawanta, duk inda za ta fita shi yake kai ta da mota.
Idan aiki ne shi take sawa. Sam bai da wani kuzari. Wayarsa ma ɗakin ummansa ya batta tun ranar da abin ya faru. Ashe faɗuwar da ta yi wayar ta mutu. Shine dalilin da ya sa ko Pretty ta kira wayar ba ta samu. Rabi sai tsula tsiyarta take son ranta. Wani tunani ta shiga yi kawai ta ɗauko wayarta ta kira tsohon saurayinta. Hello, kana ina? Ina gidan ubanki Rabi. Ke ni za ki yaudara? Haka muka yi da ke? Jikinta sosai yake rawa tana inda inda ta ce ka yi haƙuri, wallahi ba haka ba ne. Yanzu ma haka ma akan yarjejeniyar da muka yi na kira ka. Na dai bi duk hanyar da zan bi amma wallahi ban da kuɗi. Ba abin da nake samu a wurinsa. Babu malamin da ban bi ba akan ya faɗa min inda takardun dukiyarsa suke amma ya ƙi faɗa min. Kawai yanzu ina ganin mu yo hayar 'yan fashi su zo su ƙwace komai. Ke Rabi, ba haka za a yi ba, idan suka yaudare mu fa. Ki ci gaba da abin da kike yi, zan neme ki daga baya. To shi kenan, sai na ji ka. Ta yanke kiran, ɗagowar da za ta yi kawai ta ga Alhaji Ahmad tsaye bakin ƙofa. Wani zufa ne ya keto mata saboda bata ji shigowarsa ba. Alhaji Ahmad ya zo shigowa ɗakin nan ya ji duk abin da take shiryawa. Ganin duk ta rikici ya yi kamar bai ji abin da ta ce ba. Ya ba su Hajiya ina wuni, yanzu na shigo, fatan ban yi laifi ba. To masu saurare, duka duka a nan zan tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna So. Sai gobe idan Allah ya kaimu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris Adan mai gwanjo.